Olórí ọ̀làlú aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Kai dai ka san duk sanda aka ce sabo ya zo sai an yi yayinsa.
To ai iyayensa na wofi ne, kai barin gaya ma ɗokin amarya. Eh, ango yana ɗokin amarya, kana ji?
Ina jin ka.
Yasa da uwar gida ya dake kau da kanki fa. Aiki ya samu maza, ki yi haƙuri.
A'a.
Ta ce ba komai mai gida, na baka sati 2, ice a ɗaya ake bayarwa. Yo ai bai kwan uku bai dawo. Ce a ya naga ka da ce wallahi wani irin turiri take fitarwa, ni ina jin da wuta aka yi ta. To ai kai ne da ɗeba ɗeban ka, ce wallahi ni dai na gane lamarin nan na yi kuskure. Kamar mutane da zancen banza su gama ɗokin banza. Baka ji abin da tsohuwa ta ce bane da yarinya?
Me ya faru, Alhaji Garba?
Yarinya ta je ta saka kakarta kuka, ta ce a yaya aure ya rabu da ni, ta ce ki rabu da shi, gihiri ya sauka daga kan kaza. Eh, bari ya gama ɗokinsa zai dawo, yarinya ke dai dinga ƙunshi kina kwalliya. Eh, ka ji gaskiya a gun mutanen da. Eh, na ji na gani, ai ka ga abin da ya ce.
Wuya ko da magani ba daɗi.
Tsaya ka ji, yace shi fa ba fitinanne bane shi. Iyayensu aka kai musu da 'yan uwansu, kuma sun gaya mutane, sun gaya gwamnati. Shi ko gobe ina jira in gwamnati ta ce a sulhunta, ko gobe ina kira a sulhu. Shi ya fi son sulhun ma da wannan abin da ake.
Sulhu da munafiki, Alhaji Garba.
A'a, ka kwantar da hankalinka Kabiru, yaƙi ɗan zamba ne. Me kake nufi? Tun mutum ne, mutum yana laifi yace yana so a daina a haɗa kai a sulhunta. Ni ina kira ga Kirosofa Musa a tsagaita wuta.
Eh?
Zo ya kawo kansa. Ni dai na san ba zan raɓi Kirosofa Musa an ce ya yi haƙuri ba, sai ya harbe ni.
Eh?
Wallahi sai ya harbi mutum. Karka ce Kirosofa Musa ya haƙuri a wannan lamarin.
Sai da ce ya.
Karka ce da ba da ya haƙuri, sai dai ka dinga cewa kawai kai ta mai ciwon haƙuri. In an yi haka haka ka ce Allah kiyaye. To sun san ban san fasara ka ba, amma kana cewa ranka da haƙuri sai su ɗauka aiko ka yayi. Yanzu ya kaga kanka yana tarwatsewa cikin harshashi. Ba ruwanmu. So sun yanke shawara sai sun kamo kowa.
Za ku ji cewa Garba Kore ya bayyana shugaba Tinubu matsayin tutar tsaro, tubalin taimako, tarin tafiyar tunani wajen tumɓuke tarin matsalolin Najeriya. Ya ƙara da cewa batun da wasu ke hankoran kakkaɓe ƙoƙarin ƙwararren shugaban ƙasa mai kima, mai ƙwarewa, mai kyautatawa, su sani cewa sun makara domin ya toshe tafarkin tsaro a wannan ƙasa. Ya riƙe ragamar rigimar da ta daɗe tana ɗora ƙasar cikin ruɗani. Amma ya ce yanzu ƙasar sagogarwa sai ba magana barasa da sa'insa. Ko da yake dai ya fara da labarin Peter Obi, wanda ya fito yana fito cewa shine ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe a waccan jam'iyya ta haɗaka. Ba wanda za a fifita a ce shi za a firgita shi.
To Kabiru, ka ji abin da Peter Obi ce ko?
Ya ce ba wanda zai hana shi takara, ba zai kuma yi wa Atiku Abubakar mataimaki ba, shi ma ɗan takara ne mai cin gashin kansa.
Bari ka ji abin da ya ce gwari-gwari.
Eh.
Ya ce mutanen Najeriya, ina sanar da ku ba wani mutum da zan wa mataimaki a wata sabuwar jam'iyya ko tsohuwar jam'iyya, ni ma ɗan takara ne. Kuma ma ni da nafi kowa farin jini, haka ya ce.
To fa.
Har ma ɗan jarida ya tambaya, kana ganin yanzu in kun samu matsala aka ce kai ne mataimaki ba za ka yi ce ba zai yi ba? Ai kaga nasara ta samu mu a gurin mu ko?
Wataƙila daman ku ka tura shi.
A'a, ai na ce da kai akwai wake guda uku ko? To shi ba ma wake ɗaya bane daga ciki, rabin wake ne wannan.
To fa.
Ana nan za a yi siyasa ai Kabiru, muna nan a gari.
To Alhaji Garba, shi banda abin Peter Obi ana ƙoƙarin a haɗa kai a kori APC kuma sai ya ce eh bai yarda da tsarin ba.
A'a, shi ɗan Najeriya ne nan kishin ƙasa. Kuma yana da gaskiya, ai mulkin nan daman can kudu ne suke da ragowar tenuwa ɗaya.
Kan fa ka zaga shi.
Ba zuga ba ce, karka yadda Peter Obi. Kudu ne kuke da raguwar, ai zancen Najeriya masala ake kudu ne da arewa.
Ku daman wannan tsarin kuke so, sai an rabo kawuna za ku yi nasara, Alhaji Garba.
Mu mun san zaɓe na gaban Allah da ba wannan zaɓen da zamu yi zaɓe na gaba dan arewa ne shugaban ƙasa. Muna nan mun tsare, mun kafa, mun tsare, zamu yarda da maslaha a ƙasa, mun muna son haɗin kai a ƙasa.
To ji nake Atiku Abubakar ɗin nan ya riga Peter Obi neman takarar shugaban ƙasa, kuma an daɗe ana murzawa.
Kai fa wannan tsakanin su ne, ba fa ruwan APC ba ruwan mu, tsakanin su ne wannan, ba magana suka yi a tsakanin su ba.
Maimakon ku ba su shawara su haɗe kai.
Yau dan me zaka ba su shawara su haɗe kai, ko su haɗa ko kar su haɗa, abin da ya shafe mu ne ko abin da ya dame mu ne?
Ko murna har zuci.
A'a, ko ba mai murna ba dai mun san gaskiya ce dokin ƙarfe, ba abin da zai ƙarya ta ƙarya.
Daman ka san wannan ranar na zuwa ne?
Ai tukunna ma da sauran aiki a gaba.
Kai Alhaji Garba.
Ai biyar za ta rabe wannan sabuwar jam'iyyar, biyar za ta rabe.
Daya ɗaya.
Za ka gani ne yau na san ta yadda za ta soma.
To.
Eh, harshashe ne irin na ɗan siyasa ai Kabiru.
A nan shi kuma Buba Galadima ya ce in dai ba za a shigo jam'iyyar NNPP ba, ba za su shiga jam'iyyar ADC ba, su je su saki na dafi.
Sakina dafe za su yi kansa zo ma shiga. Sakina dafe ko sakina rasa ma, in ya saka dafe ma ya ragowa a hannunsa kenan.
Wato irin abin nan nama ya da huromo ɗanye.
Eh, sakina rasa za a yi, sakina rasa za a yi.
Ana ta tsammanin ana ji Madugun zai shiga, kajewa ya sun turje.
To akan me zai shiga? Yake shiga APC kuwa abokan dambansa a can ai sun fi 20, kowa ya sa zare shi ke jira.
Eh?
Eh.
Faɗa mun guda biyar.
A'a, yau me na lissafi ma shi ya fi kowa sanin sa ai.
Kuma suna nan sun ja tunga an ce.
Suna nan kowa da kirtanin sa hannu yana jira a fito fili. Ina ruwan biri da gada, Kabiru.
Haka abin yake, Kabiru.
Wike ya ce ya shiga gwamnatin shugaba Tinubu domin ya san yana da tsarin taimakon 'yan Najeriya.
Wike fa mai ilimi ne, Kabiru. Wike yana da wayewa ta zamani, yana da ilimi, kuma shi Wike ɗan gargar ne, kuma ɗan daidai da zamani ne. Kana ji? Yadda yake nan in ya sa kaboyin nan, in ka san migyambo haka yake tafiya. Da sun kan su dari. Ai da PDP tsoronsa suke ji. Ya zama kura tarwatsa gari. Kana ji?
Ya zama mai rusa gidansa, abin tsoro ne.
A'a, ba rusa gidansa ya je yi ba. Gida nawa ne wanda ya zama kana ciki amma ba naka ba ne? Me
To amma Alhaji Garba, gidanku an yi abinci ne na makwabta zaka ci?
Kabir, muna yaba Wike ya ja dinga ya gaya musu magana, su ma su gaya mar magana. Me abin zafi? Aka yi ce gashi nan kuma ana ta aikin alkhairi. Haka Wike ya faɗa.
Ko dai ane masa aiki, Alhaji Garba?
A'a, mu muna ganin aiki. Wai ku yan jarida me yasa ne ku har abada ya kun ɗauko laifi ko babu kun ɗora mutum ne? Ban gane Wike yana nema ne masa aiki ba. Duk abin nan da ake a Najeriya Wike akewa, Kabiru.
To ai ba a taɓa jin wannan tsarin ba a cewa kana jam'iyya kuma ka tsallaka wani gida.
Kaga su ma ba waɗancan sun tafi ne dan ba a ce ku zo ku ji ba. Ba na gaya maka ba ne tun a kwanaki na ce maka duk masu maganganun nan manyan nan, musamman yan ɓangaren nanayen nan, duk ai bakin ciki suke yi ana gwamnati jam'iyyar su ce amma an ki cewa ku zo ku ji, ko ba haka ba ne?
Akwai wanda suna cikin gwamnatin fa suka aje domin ba su gamsu ba, ga su can kuma a haɗaka.
Daman can sun kori kansu. Ba na baka tarihin nan ba ne ko boyen tarihi ne a Najeriya da aka yi? Boyen tarihi ne, sun yaƙe shi da sabo. Wannan ma da ya ce ku zo ku riƙe nan din ai kara yayi. Daga ƙarshe kuma suka gano ana musu kallon muzuru da kaza.
To.
Eh, suka ga hayo ba yafe musu ba, suka ce kai gwara mu gudu kan mi laifi tunda mu sarakan laifi ne.
A'a.
Eh, can ga suka da me abin zafi a ciki?
Alhaji Garba na baba.
Haka yake, Kabiru, haka yake abokin aiki, mu je zance.
To a nan kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba sojojin Najeriya umarni su murƙushe 'yan ta'adda a Najeriya.
Ai asali in kaga ana busa kakaki ba sarki ake zuga ba?
To.
Shi ai in kana so ka zuga Christopher Musa, ka ce masa ya dage da tsaro.
To fa.
Eh, kaman ka gaida malam ne ko ka gaida sarki, ka ce da sarki ka gama lafiya, in malam ne ka ce Allah ya gafarta malam.
To.
To shi Wike ai shi abin da za ka yi wa Christopher Musa kawai ka gaya masa cewa maza ka matsa ka kar ka bare masu laifi. To shi kenan.
Wato Wannan gwamnatin taku dai in dai inganta tsaro ne a baka ba fi ku ba.
A baka ne, Kabiru?
A jawabai da kullum ga su nan.
To in ka isa ka yi abota da ɓarayin daji ka gani, in ka isa. Wallahi azimu ka je ka ga yadda ake neman sulhu da gwamnati da ɓarayin daji. Ai aiki ina nan ana yin sa, kuma wallahi mu mun san ana yi.
In dai a baka ne.
Kuma abin da zai canza Christopher Musa wannan yaƙin da ake yi, dan Allah Kabiru ka saurara. Ba wani wanda ya san canza Christopher Musa wannan yaƙin da ake ce bai san aikinsa ba ko kuma ba daidai yake yi ba. Ai Malam Nuhu yana gefe yana cewa kar ka basu, kar ka basu. Tinubu yana tsawa, Malam Nuhu yana tsawa. Ai masu laifi kun shiga uku a Najeriya.
Kai Alhaji Garba.
Allah shirya mana ku barayin daji. Wallahi tallahi muna neman shiryar ku domin abin nan ba kyau. Allah ka kiyaye.
Wato da kaji shugaban ƙasa ya magana.
Ai in dai shugaban ƙasa ya ce yi tsawa, Malam Nuhu ba da ya tsawa, to zaka ji ana saita harshashi kyara kyara karam karam. To in ka ji wuta wallahi Christopher Musa ne, da ka ji wuta gudu. Maza sun shigo daji. Yi.
Shahararren ɗan ta'addan nan Bello Turji ya nemi sulhu da gwamnati.
Eh, na ji, na gani. Ai ka ga abin da ya ce.
Wuya ko da magani ba daɗi.
Tsaya ka ji, ya ce shi fa ba fitinanne ba ne shi. Iyayensu aka kai musu da yan uwansu, kuma sun gaya mutane, sun gaya gwamnati. Shi ko gobe ina jira. In gwamnati ta ce a sulhunta, ko gobe ina kira a sulhu. Shi ya fi son sulhun ma da wannan abin da ake.
Sulhu da munafiki, Alhaji Garba.
Sulhun. A'a, ka kwantar da hankalinka Kabiru, yaƙi ɗan zamba ne. Me kake nufi? Tun mutum ne mutum yana laifi ya ce yana so a daina a haɗa kai a sulhunta. Ni ina kira ga Christopher Musa a tsagaita wuta. A je a same shi a kira a zo ya kawo kansa. Magana ta ƙare.
Ai kawai yana zuwa a lallaba bashi wuta kawai.
Kaga, ka san abin da ya tunzura shi ne?
A'a.
Ya duba tarihi, wato ya ga Shekau baya nan, magajin Shekau baya nan.
Su Ali Sabubu.
Yawwa.
Su ɗan Bakwalo.
Su ɗan Bakwalo, su duna na bakin rafi. Kana ji?
Eh.
Maza sun sheka lahira cewa yake tofa nesa ta zo kusa.
Wato abin da ya ci awa baya barin doma.
Wato ina tunanin akwai rago yaya a cikinsa, kuma ka san mutum ne mai son babansa, mahaifinsa yana nan. To mu abin da muke kallo in ya yarda ai sulhun, ina kira ga Zamfarawa tunda ta san za a so mu ai ko Kabiru, ni dai na san ba zan raɓi Christopher Musa an ce yayi haƙuri ba sai ya harbe ni. Wallahi sai ya harbi mutum, karka ce Christopher Musa ya haƙuri a wannan lamarin.
Sai da ce ya.
Karka ce riba da ya haƙuri, sai dai ka dinga cewa kawai kai ta mai ciwon haƙuri. In an yi haka haka ka ce Allah kiyaye. To sun san ban san fasara ka ba, amma kana cewa ranka da haƙuri sai su ɗauka aiko ka yayi. Yanzu ya kaga kanka yana tarwatsewa cikin harshashi. Ba ruwan mu. So sun yanke shawara sai sun kamo kowa.
Mu kuma abin da muke kallo, gwamnan Sokoto ya maza ya kirawo Bello Turji ya ja hankalinsa ya mar faɗa. In ya kai gun Bello ya bai ma sai ya sa shi a makaranta. Magana ta ƙare.
A ina zai karatu? Zuciya duk ta ƙone, Alhaji Garba.
Karatu a kai shi gun Bello ya bai karatu, daman shi ma ya gaggaya min magana a yayi mara yin kunya. Ba yi kenan ba. Bello ya bai ka yafe masa, Bello ya bai ka yafe ya Bello Turji. Manya sun fusata, fajeji ya ɗau wuta, Kabiru, wuta kawai.
Kana kallon cewa da gaske kuke yi?
Da gaske mu muka sa Bello Turji ma ya nemi sulhu.
To amma ba jam'iyyar ADC ta ce duk abin da kuke kujera tana kallon ku, lokaci na yi za ta kore ku.
Su ma duk abin da suke yi su jira, muna kallon su. Su ma da ba su ido suka gama, bare mu da idon mu.
To fa.
Kaji mai miya manja ne yake wa mai miya da manja gori. Su zo mana a buga. Ai za a buga, muna nan mun shirya.
Kai dai ka san duk sanda aka ce sabo ya zo sai an yi yayin sa.
To ai iyayensa na wofi ne. Kai, barin gaya ma dokin amarya. Eh, ango yana dokin amarya, kana ji?
Ina jin ka.
Yasa da uwar gida ya dake kau da kanki fa. Aiki ya samu maza, ki yi haƙuri. Ta ce ba komai mai gida, na baka sati 2, ice a ɗaya ake bayarwa. Yo ai bai kwan uku bai dawo. Ce a ya na ga ka da ce wallahi wani irin turiri take fitarwa, ni ina jin da wuta aka yi ta. To ai kai ne da ɗeba ɗeban ka, ce wallahi ni dai na gane lamarin nan na yi kuskure. Kamar mutane da zancen banza su gama ɗokin banza. Baka ji abin da tsohuwa ta ce ba ne da yarinya?
Me ya faru, Alhaji Garba?
Yarinya ta je ta saka kakarta kuka, ta ce a yaya aure ya rabu da ni, ta ce ki rabu da shi, gihiri ya sauka daga kan kaza. Eh, bari ya gama ɗokinsa zai dawo, yarinya ke dai dinga ƙunshi kina kwalliya. Eh, ka ji gaskiya a gun mutanen da. Muna kira ga mutanen Najeriya, ai wa ƙasa addu'a, ai wa Tinubu addu'a, Allah ka gyara mana ƙasar mu, addu'a ce maganin masifar mu, ba mulki ba, ba isa ba, ba iko ba. Allah ka rufa mana asiri ka gyara mana Najeriya, muna godiya.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tòlú ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.